Lokaci ma ya gagare mu mu yi tunanin hanya kuwa muhimmanci ne wanda ke dole zuciyar mutum ya kaɗu, wanda yake na tabbatar da kuma cikin wannan taro kowa ya san muhimmancin wayannan abubuwa da aka yi magana a kansu. Amma na duba wayansu a cikin bayanan da ya yi, na rubuta suna a kan magana da ya yi a cikin wayansu signs na alƙiyama. Ya yi magana a kan maganan yadda ake share revenue na gwamnati, a ɗibi kuɗi a raba su wanda yake ba na halal ba. Ya yi maganan kuma maganan zakka, rashin fidda zakka, wanda yake mutane yanzu suna kwance a kan kudade. In an ce ga za a yi maganan zakka, mutane za su kauce ma abin, ko kuma mutum ya zo ya ɗan ba da wayansu kyauta, ya tunanin ya fidda zakka, bai bi wayannan wanda suke cancanta a ba su zakka din ba. Yawanci sai mutum ka bari sallah ya gabato ko azumi ya gabato, ka ɗibi kuɗi a envelope ka ɗan rarraba mutane, kai tunanin ka yi zakka. Wannan ba zakka ba ne. Tunda akwai wanda aka zayyana su da wasu da gafi fukara irin masakin wal amilina alaiha. To duka wayannan wanda suka qualifying for zakka ɗin nan ba a yi. Sannan kuma akwai magana da aka yi na ƙarshe nan a game da maganan security. Alal haƙiƙa kullum mukan kwana mukan tashi a kan maganan harkar security. Yanzu akwai hakimanmu a nan lardin Zazzau kamar mutum huɗu. Kullum muka gansu sai mun ji gabanmu ya faɗi, saboda za su faɗi irin cewa an yi attack a can, an yi kidnapping wayansu a can. Kuma kullum muna da situation report, intelligence report wanda yake muke samu daga hakimai, daga security. To idan mutum yana jin irin wayansu abubuwan, to hankalin mutum zai tashi ƙwarai da gaske. Kamar yadda malam ya bayani yanzu, wanda yake ‘yan uwa na jini, ‘ya'ya ma suna sa ana kidnapping ɗin iyayensu ko ‘yan uwan haihuwansu. Maƙwabta, yanzu ko attack da ya faru a Zaria, muna karantawa wanda suka yi ɗaya daga ciki, preliminary report da aka samu shine ɗaya daga cikin kidnappers ma ya zauna a nan a locus na Kofan Gari. So yana da information akan wanda suke zaune a wannan wurin. Irin wayannan abubuwa ya kamata mu buɗe ido, kuma musulmi su kyautata imaninsu da tsoron Allah don istighfari.